Wannan aure na mutu'a haram ne. Ba ni na faɗa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya haramta auren mutu'a da auren mutu'a da cin naman jaki. Ka san jaki ai?
Na'am.
Jaki. Duk wanda ya halatta auren mutu'a ya kamata ya halatta cin naman jaki. To auren mutu'a haram ne mu dai a musulunci.
Na'am.
Sai dai kuma wataƙila a wani addinin wanda ba na musulunci ba.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abdallah Usman Umar Gadon Ƙaya, Kano, Nigeria.
Na'am, mu kuma
Ma'aikaci a Jami'ar Bayero ta Kano.
Masha Allah.
Lecturer a Jami'ar Bayero, limamin masallacin Usman bin Affan da ke ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Nigeria.
Na'am. Dakta, da yake baka faɗi daktar ba, mu da kuma yadda duniya ta amsa za mu ƙara da ita. A wannan gaba, a matsayinka na malami, a fahimtarka da kuma iliminka, shin menene halasci ko kuma haramcin auren mutu'a a musulunci?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ina wa yan uwa sallama irin ta addinin musulunci, ina kuma gaida kowa da kowa, kuma yan jarida muna muku fata alkhairi, ƙoƙarin da kuke ta yi na faɗakar da mutane. Na farko ya kamata mutane su san me auren mutu'a. Kawai kar a ce auren mutu'a kawai an shigo. Abin da ake nufi da auren mutu'a shine wani mutum ya ga wata mace da yake sha'awarta, yake santa. Musulma ce ko ahalul kitabi, sai ya ganta sai ya ce da ita, ma'ana ba Yahudiya ko ba Nasariya, sai ya ce yana son ta, zai aure ta kwana 5 ko kwana 3 ko sati ɗaya ko wata ɗaya, ya ba ta ‘yan kuɗinta, ɗan abin da zai bata na ta riƙe na kyautatawa, sai kuma ya ci gaba da zama da ita har zuwa lokacin da ya kammala, sai ya jefar da ita. Wannan auren haram ne, wannan aure na mutu'a haram ne. Ba ni na faɗa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya haramta auren mutu'a a shekara ta 7 lokacin yaƙin Khaibar, da auren mutu'a da cin naman jaki. Ka san jaki ai?
Na'am.
Jaki. Duk wanda ya halatta auren mutu'a ya kamata ya halatta cin naman jaki. To a shekara ɗaya a lokaci guda aka haramta su a Khaibar shekara ta 7. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi da Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisin, hadisi na 1406, cewa inni qad adintu lakum fil istimta'i minan nisa'i. Da na ba ku dama ku ji daɗi da mata zuwa wani lokaci. Zan yi sharhi da bayani. Yace wa inni, lalle ni, qad haramtuhu, na haramta muku, alaikum ila yawmil qiyamati, har zuwa ran tashin alƙiyama. Ina so a kula da wannan kalmar da annabi ya ce ila yawmil qiyamati, har zuwa tashin alƙiyama. To kaga duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya haramta shi wa al'umma har tashin alƙiyama, yanzu daidai ne wani da sunan addini malinta ya zo ya ce halal ne? To auren mutu'a haram ne mu dai a musulunci.
Na'am.
Sai dai kuma wataƙila a wani addinin wanda ba na musulunci ba, amma in dai a shari'ar Allah ne, to auren mutu'a haram ne. Kuma wani zai iya cewa to yanzu me zai biyo baya na wani haƙƙi? Duka malamai suka ce batil, tunda aure ne lalatacce, aure ne da Allah baya so, aure ne da manzon Allah bai yarda da shi ba, to babu wani hukunci na shari'a a kai, ko a ce za ta gaje shi ko akwai wani hakkin ta ko wani abu sauransu, babu, batil ne. Sannan abu na biyu, yanzu ku 'yan jarida ne masu bin abu kwakwaf.
Ku ji tsoron Allah, ku duba illar wannan auren, me bambancinsa da zina? Kurin ka ga yarinya, ka je ka ce mata kana son ta kwana 3, ka kwanta da ita, ka mata ciki, ka tafi ka barta, ka bata 20,000 ko 30,000. Ko ka ga wata bazawara, ka zauna da ita wata 5, ka sallame ta ka tafi. Waɗannan 'ya'yan wa zai kula da su? Da haka haramun ne auren mutu'a, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya haramta. Akwai nan Bulugul Marami fa in ka shiga hadisin akhrajahu sab'a, malaman nan guda bakwai: Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Kaga waɗannan duk hadisai ne ingantattu, tabbatattu. Da haka ni kamar da ku fahimce ni a fahimta ta da abin da na karanta, kuma za a zo a je a ƙara bincike a duniya gaba ɗaya. Ina faɗa ne duk duniya tana ji na, auren mutu'a haram ne, manzon Allah ne ya haramta.
Akar makalla, wasu daga cikin malamai kuma mabiya mazhabar Shi'a, kamar yadda ka faɗa, sun ce wannan aure ya halatta, kuma saɓanin yadda ka ce, sun ce a kamar khalifa na biyu da ya biyo bayansa shine ya haramta, amma babu wata aya ko kuma ayar Kur'ani da ta wato haramta shi. Sun ce ku da kuke haramci ma a kansa, kun ce wai ayar da ta halatta kuma daga baya ta haramta. A wannan abin sai ya shigo da mutane kamar kokwanto cewa to wanne ne daidai, wanne ne kuma saɓanin tunani.
Ba wani kokwanto a ciki, sai wanda ya so ya jefa kansa cikin kokwanto. Idan aka ce ma annabi ya ce, ba a kawo maganan wani malami na wata mazhaba, babu shi. In dai manzon Allah ya faɗa, in dai annabi ya faɗa, to ba a kawo wani magana wani malami. Da haka mu muna tafiya ne kai tsaye zuwa ga abin da manzon Allah ya faɗa. Tunda annabi ya ce haram ne, haram ne. Ai na gaya maka cewa da a farkon musulunci da ake cikin matsi da kunci, sahabbai in sun je yaƙi, annabi ya ba su dama su yi irin wannan aure. Shi da kansa ya ce: "Inni qad azintu lakum fil istimta'i minan nisa'i." Na muku izini da na halatta muku ku yi mutu'a da mata, amma wa inni qad haramtuhu alaikum, na haramta shi gare ku har zuwa tashin alkiyama, ila yawmil qiyamati. To me kuma bayan an ce annabi ya ce ya haramta shi tashin kiyama, me kuma za a kawo maganan wani malami kuma? Ai babu wani maganan wani malami tunda annabi ya ce ya haramta. Ai ba mata maganan mazhaba. Gashi a hadisi annabi ya faɗa, kuma an faɗi lambar hadisi, sai a je a karanta. Ya dai mutum kuma yana ƙaryata hadisi ne bai yadda ba, to kaga wannan ba za mu ɓata lokaci a kansa ba, bai ma yadda da magana annabin ba, ballantana mu yi jayayya da shi. Da haka ku gaya mutane gaskiya abin da ya tabbata, ga abin da annabi ya ce, ga abin da waɗancan malaman wancan mazhabar kuma suka faɗa. Sai a bar wa mutane zaɓi. Kuma abin da zai baka sha'awa, malam, abin da zai baka sha'awa, hadisin da ya hana auren mutu'an fa Ali bin Abi Talib ya ruwaito shi, wanda su ƴan wannan mazhaban suna danganta kansu ga Aliyu din. Aliyun shi ya ruwaito hadisin. Kaga wannan ai cin fuska ne ga shi kansa Aliyu din, a ce ya ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta abu, kuma wani ya zo ya ce wannan abin za a aikata shi. Da haka wannan dai shine ni fahimta ta, kuma shine haka yake a cikin littafai na musulunci a rubuce. Auren mutu'a haram ne, bai halatta ba, kuma yaɗa fasadi ne da barna a cikin al'umma.
Kenan malam yana cikin waɗanda suke ganin hakan kamar a wai yadda wasu suke faɗa kwanan gida ko makamancinsa ko daduro kenan, kai ma kana da wannan, kana kan wannan matsayi ko yaya?
Yau ai akaram kallawa, ni ina kan matsayin da annabi ya ce haram ne. Ba ka tambaye ni wai daduro ko kwanan gida ba, duk abin da zaka fassara shi ka fassara shi, kawai haram ne, sunansa aikin banza.
Ka yi wata magana, akwai malamai da suka ce naman jaki da doki karahiya ne. Shi kamar wato abin da Bahaushe yake cewa karahiya, cinsa banza barinsa banza, kuma ka
Gyara, dan jarida, gyara, banda jaki. Dan jarida, gyara, banda jaki, doki dai. Yawwa, kar ka shiga abin da za su yi ta maka raddi, banda jaki.
To naman jaki, wasu malaman suka ce yana cikin wannan karahiya ɗin wani.
Dakata, baya ciki. Ai jaki Qur'ani ya haramta shi, annabi ya haramta shi. Yanzu ka gama maganar mutu'a, yanzu maganar jaki za mu shiga.
Za mu dawo wai wannan ɗin da ka fara sai ka, saboda shi ma Akwai wanda suke ganin malaman da muka tattauna da su wasu a baya suka ce ai shi kansa wannan kawai dai cin sa banza barin sa na banza dai.
Yanzu kai akwai malamin da kai magana da shi, malami musulmi, ya ce ma ka ci naman jaki? Akwai shi?
Ina jin malam ko
A tambayar ka na yi. Akwai malamin da kai ka tattauna, ba kuskuren ji kai ba, ya ce ma a ci naman jaki?
Ka bibi hirarrakinmu da muka yi a AMC Hausa na baya, zaka gani.
Eh, to ai ni bana, ina kan wani shagalin daban. Kawai ni tambayan ka na yi, tunda duniya tana jin ka, sai ka gaya mana wani malami ne ya ce ma ka ci naman jaki.
Malaman suna magana cewa cinsa kamar ko ka ci ko kar ka ci, amma babu wani hukunci da aka ce a kai.
Kai kana ji na, ɗan jarida, kai Bahaushen Kano ne ko?
Na'am.
Kana ji na? Kai haƙuri da tambaya ta. Ka san akwai bambanci tsakanin doki da jaki ko?
Ina jin ka. Eh.
Doki suka ce maka ko jaki?
Wanda muka yi magana da shi ya ce doki, jaki yana cikin wannan ɓangare na karafiya.
To ka je ka ce da duba karatunsa da Allah. Kuma kai kakka shiga wannan rikicin, kakka shiga wannan rikicin. Jaki haram ne.
Shi yasa muka tambaya daga
Duk musulmi ka masa magana, haramun ne cin jaki. Ga hadisai nan barkace. Allah ya haramta. Eh.
Ai yana cikin dalilin
ma bari ma in taƙaice ma zance.
To.
Da auren mutuwa da cin naman jaki duk haram ne. A hadisi ɗaya ne Annabi ya haramta a Khaibar shekara ta 7.
Na'am.
Kawai abin da nake son nuna maka malam, ka riƙe wata ka'ida a matsayinka na musulmi. Duk lokacin da aka ce Annabi ya ce abu, ka daina kwashe-kwashen gefe-gefe ba. Kawai manzo Allah ya faɗa, kai ka sallama. Wanda duk zai wani sharhi da bayani a gefe ya je ta yi. Amma kai kar ka bari abin da Annabi ya faɗa kana gwara magana Annabi da maganan wani malami. A matsayin Annabi ya wuce wannan. Kuskuren fahimta ake lalata addini. Bayan Annabi ya yi magana ya ce kaza, kuma sai a ce wai wani malami ya ce kaza. Ai babu wannan zancen. Annabi ya faɗa, shikenan. A ina ne? Ga wuri an faɗa, shikenan, a je a duba. Aza wassalam. Ka fahimce ni, kar ku dinga ɗauko shubuha, abin da zai taɓa imanin mutane ko abin da zai kawo rikici a cikin mutane. Yanzu mai ƙaramin fahimta wanda bai sani ba, tun da kace masa malami ne, shi ya ce ai tun da malami ne ya faɗa, shi ma bari ya je ya aikata. Su kuma waɗannan masu wannan nasaba, masu fahimta, su kuma da fahimtar su wanda ta saba Qur'ani, ta saba hadisi. Ni yanzu maganar da nake yi da kai, ni ma ina ma magana ne a bisa fahimtar Alqur'ani da hadisi. Da haka ni a aqida ta, a fahimta ta, duk abin da ya zo cikin Qur'ani, duk abin da ya zo cikin hadisi, in dai an faɗa, zance ya ƙare, bana waiwayan maganan wani daga baya. Kuma kai ma a matsayinka na musulmi, abin da ya kamata ka kula da shi kenan. Ka ɗauko wani abin da babu Qur'anin babu hadisin, sai ka ɗauko maganganun malamai da fahimtarsu a kai. Amma matuƙar Qur'ani ya faɗa kuma Annabi ya faɗa, to mu mun gamsu da maganar Annabi da maganar Qur'ani sama da maganar kowa. Na san cewa ƙoƙari kuke ku haskaka wa mutane, ku yi musu bayani, wanda duk musulmi yanzu a bakin titin Kano in ka tsaye da shi ka tambaye shi naman jaki, zai ce ma haram ne. Duk musulmi na ƙwarai in ka tambaye shi aure, mutum ya je ya auri mace kwana 3 kwana 4 ya sallame ta, ba zai ma yadda ba. Ba wani al'adar da zai yadda da wannan. Kuma suna kan fitira, suna kan daidai, haka Allah ya haramta, haka Annabi ya haramta. Da haka ni a iya yanda nake kai, abin da nake kai, na gamsu da abin da ya zo cikin Qur'ani, na gamsu da abin da ya zo cikin sunnan manzon Allah, ba na waiwayan maganar wani gaskiya.
Kana ganin a Kano babu wani mutum da yake auren mutuwa a matsayinsa na musulmi?
A'a, wala ban sani ba ni. In ma akwai dai, ni a wuri na musulmin kirki ba auren mutuwa. Sai dai jahili.
Na'am. To wannan magana taka baka ganin za ta sa idan yana yi ya kuma ya fahimci cewa ba daidai ba ne, yanzu ya koma ko ya daina daga yau, ya ce ya sallama ya bari?
To ai asali din ma fara yin ma da yawa ya ce yi. Da wani Qur'ani ya ce aka ce, da wani hadisin yake? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Aure ba addini ba ne, aure shari'a ne. To waye kai shi je shi ya je yayi auren mutuwa bai tambayi malamai ba, bai tambayi a bashi aya ko hadisi ba? Ai asali akan kuskure yake. Kuma in yana karanta hadisi, In ana faɗakarwa, ba sai an yi hira a gidan rediyo ba ma, zai zo ya karanta. In ya karanta Bulugul Marami zai karanta, in ya karanta Bukhari, in ya karanta Muslim zai karanta. Malamai a Kano alhamdulillah suna wa'azi sosai.
Na'am. To amma kaga kenan idan ya ci karo da wannan saƙo naka, ya ilimantu, ya amfana cewa ya fahimci cewa abu kaza ne.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wani hukunci ne akan mutumin da ya auren mutuwa in bai daina ba?
Ya aikata haram.
Me shari'a ta ce?
Ya aikata haram, ya yi laifi.
Daidai yake da kenan me za a ce? Ko ba wani ma'auni?
Ai na riga na ba su amsa, ba ka ja baki na na ci wani abu. Ya aika, duk Bahaushe ya sani ya aikata haram, ya yi laifi, ya je ya bari ya tuba.
Na'am. To malam, muna godiya da aka ba mu wannan lokaci, da fatan in hali yayi mun ƙara tuntuɓa za mu same ka.
Dole ka yi godiya ai, tunda ka zo ka rutsa malam, ka hana shi zuwa sallah a kan kari. Allah sa albarka. Ina muku addu'a, Allah ya taimake ku, kuma wannan ƙoƙari da kuke, Allah ya riko da hannunku ya baku nasara. Na gode ƙwarai da gaske.
AMC Hausa, hasken al'umma.